Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau za mu yi muku sharhi kan motocin jaruman Kannywood guda biyar. A kafin nan, kada ku manta da danna subscribe da kuma alamar kararrawa domin samun shirye-shiryenmu akan kari. Mun gode. Barka da zuwa tashar Gaskiya 24 TV. Na huɗu, Hadiza Gabon. A 2018 ne Hadiza Gabon ta yi murnar samun kyautar motar alfarma kirar Honda daga wurin wata kawarta Laila Ali Usman, shugabar kamfanin L&N Interior. A lokacin da ta samu kyautar wannan motar, jarumar ce da kanta ta sanar da labarin samun kyautar motar a shafinta na sada zumunta, wato Instagram, tare da mika godiya ga aminiyar tata Laila. Hadiza Gabon ta rubuta, "Ina godiya Madam Kudi, sabuwar motata Nan Interior, ina godiya," cikin harshen Turanci. Tuni abokan sana'arta da na arziki ke ci gaba da tururuwar turo sako taya ta murna ga jarumar Hadiza Gabon. A kimance farashin motar ya kai naira miliyan 11. Na uku, Nuhu Abdullahi. Nuhu Abdullahi a lokacin da ya bayyana siyar wannan motar mai tsada kirar Mercedes da ya sanar da cewa wannan yana daga cikin bururukan da ya so ya cimma a 2018. Jarumi ya sanar da haka ne a shafinsa na Instagram tare da hoton motar don nuna farin ciki da yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala godiya. Su ma dai sauran abokan sana'ar shi da masoyan shi masu bibiyar shafinsa na sada zumunta sun taya shi murna. Nuhu Abdullahi yana ɗaya daga cikin jarumai matasa da tauraruwarsu ke haskawa a masana'antar Kannywood. Ya fara da shirya fina-finai, kana ya sauka wajen fitowa a cikinsu. Jarumin wanda ya shiga masana'antar Kannywood a shekarar 2009 ya yi kaurin suna bayan fitowar shi cikin shirin Kanin Miji, kuma har yanzu ana jin ɗuriyarsa. Motar tasa akalla ya kai kimanin naira miliyan 12. Na biyu, Adam A. Zango. Adam A. Zango a shekarar 2019 ne ya sayi wata bankareriyar mota mai tsada kirar Wrangler Jeep da aka kirkiro ta a shekarar 2019, wanda mutane sun yi ittifaƙin cewa babu wani motar jarumin Kano da ya kai wannan motar ta Adam A. Zango tsada a lokacin da ya siye ta. A lokacin da ya bayyana wa duniya cewa ya sayi wannan motar, duniyar social media ta cika da cece-kuce, musamman a Instagram, kan tsadar motar. Ana haka ne sai wani bidiyo ya bayyana na jarumar Z Pretty, wanda a cikin bidiyon tana saye a kusa da sabuwar motar jarumi, wato Adam A. Zango. A bidiyon, kamar a cikin raha, tana cewa ita ta siya wa Adam A. Zango wannan motar mai tsadar, daga ƙarshe har ta rantse. Wannan bidiyon ya ja hankulan mutane sosai, da kaɗan da kaɗan har mutane sun fara gaskata ta kan cewa ita ta siya wa Adam A. Zango wannan motar. Da Adam A. Zango ya ga wannan abun yana yaɗuwa fiye da kima, sai ya fito ya karyata ta kan cewa fa ba ita ba ne ta siya masa wannan motar, shi ya siya wa kansa. Akalla farashin motar ya kai naira miliyan 27. Na ɗaya, Naziru M. Ahmad. Naziru M. Ahmad mawaƙi ne wanda ya yi shahara a duniyar Kannywood, wanda ake wa lakabi da sarkin waƙar San Kano. Ya sayo ɗalɗaliyar mota da ta ɗauki hankalin jama'a matuƙa, aka kuma cika da mamaki, musamman jin irin zunzurutun kuɗin da ya sanya wajen sayan wannan motar. Sunan sabuwar motar tasa ita ce AMG G Wagon Benz. Sannan mawakin shine ya fara ɗora ta shafinsa na Instagram, inda ya yi rubutu kamar haka: "A buɗe mata." Kamar yadda shafin Kannywood Explosive suka bincika kuma suka yi kiyashin, sun bayyana cewa wannan sabuwar motar ta Naziru Sarkin Waka kudinta ya kai akalla dalar Amurka 125,000, wanda ya yi daidai da naira miliyan 45 a kuɗin Najeriya. Sannan kada ku manta ku danna subscribe da kuma alamar karrawa. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye, daɗaɗɗen shirye-shirye a nan gaba. Kasance tare da mu a Gaskiya 24 TV. Mu ne naku a kullum, muna godiya.